إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Hamza bin Abdul Muttalib da ke wannan unguwa ta Rijiyar Zaki da Rawa ‘yan Kifi. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka domin ɗorawa daga inda muka tsaya a cikin karatun littafi na Al'adabul Mufrad na Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasi na 126. Za mu tashi babi na 443, hadisi na 971. قال الرجل يقبل ابنته. باب الرجل يقبل ابنته. An ga wajen? حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا إسرائيل عن ميسر بن حبيب عن المنهال بن عمرو عن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين قالت: ما رأيت أحدا كان أشبه حديثا وكلاما برسول الله صلى الله عليه وسلم من فاطمة، وكانت إذا دخلت عليه قام إليها فرحب بها وقبلها وأجلسها في مجلسه، وكان إذا دخل عليها قامت إليه فأخذت بيده فرحبت به وقبلته وأجلسته في مجلسها، فدخلت عليه في مرضه الذي توفي فرحب بها وقبلها. الإمام البخاري رحمه الله تعالى yayi wannan babun da cewa babun ar-rajulu yuqabbilu ibnatahu, babun da zai magana akan hukuncin mutum ya sumbanci ɗansa, shin ya halatta hakan ko bai halatta ba. Hadisi na 971. Ika wannan hadisi daga Muhammad bin al-Musanna, shi kuma daga Usman Ibn Umar, shine Usman Ibn Umar ibn Faris, ana masa alkunya da Abu Muhammad, wanda yana cikin rijalis sitta, ya rasu shekara ta 209 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya kabo daga Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, wanda mun sha magana a kansa. Shi kuma daga Maisarah bin Habib an-Nahdi Abu Hazim, wanda Imam Bukhari ya fitar masa da hadisi a Adab al-Mufrad, haka nan Abu Dawud da al-Imam at-Tirmidhi duk su fitar da hadisin sa. Shi kuma daga Minhal ibn Amr al-Asadi, wanda yana cikin Rijal Bukhari da kuma ashabu sunan. Shi kuma daga Aisha binti Talha, Aisha binti Talha ibn Ubaidillah, gidan Talha ibn Ubaidillah ce, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wadda tana ɗaya daga cikin manyan mata. Ita wannan Aisha ɗin ‘yan uwa ce ga mahaifiyarta, ‘yan uwan Nana Aisha ce, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha da ita da Ummu Kulsum ‘yan uwan mahaifiyar ita wannan Aisha ce bintu Talha ibn Ubaidillah, wanda Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq shine wanda ya fara aurenta. Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq shine wanda ya fara aurenta. Daga bisani kuma sai Amir al-Iraq Mus'ab ibn Zubair sai ya aure ta. A lokacin da Mus'ab ibn Umair ya aure ta, ya ba da sadaki da ya kai dinare 100,000. Ya ba da sadaki wanda ya kai dinare 100,000. Da aka ce wannan kuɗi ne mai yawan gaske a wancan lokaci, saboda zakka ma ana ba da dinare 20 shine yake kaiwa nisabi na zakka, dinare 20.
Amma da ya tashi sai da ya ba da dinari 100,000 a matsayin sadaki na ita wannan Aisha binti Talha ibn Ubaidillah. A bayan an kashe Mus'ab ibn Zubair, sai zamanto Umar ibn Ubaidillah At-Taimi ya aure ta. Shi ma a lokacin ya ba da sadaki wanda yake ya kai miliyan 1, dirhami miliyan 1 aka ya ɗauka ya bayar da sadaki ne ta Aisha binti Talha ibn Ubaidillah. Shi yasa ma wani mawaki yake faɗa a wancan lokaci wasu baituka saboda tsadar sadakinta da yanayin yadda suke ganin kuɗin kuɗi ne wanda yake da yawan gaske. Yake cewa bid'ul fatati bi alfi alfin kamilin wa ta'ishu sadatul jiyushi jiya'a. Yake cewa bid'ul fatati bi alfi alfin kamilin, wato yanzu a ce a halatta kusantar mace aure ta bi alfi alfin kamilin, da alf alf cikakke. Idan ka ce alf alf shine mai miliyan, amma ya ce amma wa ta'ishu sadatul jiyushi jiya'a, amma ga komandojin yaƙi suna kwana da yunwa, amma ga wata ita mai gata da aka tashi aurenta an ba da miliyan 1 na dirhami a wancan lokaci. Wanda nisabin zakka, abin da ake ba da shi nisabin zakka shine dirhami 200. Dirhami 200 shine nisabin zakka ta kuɗi. In a dinare ne a ba da dinare 20 shine nisabin zakka. In a dirhami ne dirhami 200 shine nisabin zakka. To ita amma dirhami miliyan 1 shine aka bayar da shi a matsayin zakkarta. Mijinta shi kuma kafin wanda ya aure ta, shi kuma sai da ya ɗauki me? Ya ɗauki dinari 100,000 ya bayar, wanda dukan hakan yana gwada tsada na sadaki na ita wannan Aisha bintu Talha. Eh, an ce kyakkyawa ce, tana da kyau sosai, to shi yasa sadakin nata ya zama to me? Ya zama to mai tsada ita ba. Ita kuma ta karɓo daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah kara mata yadda, ta ce ma ra'aitu ahadan, tace ban taba ganin wani ba kana ashbaha hadithan, wanda yake tsananin kamanceceniya ta fuskar zance wa kalaman da kuma magana bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min Fatimata, sama da Nana Fatima. Ban taba ganin wani mafi kamanceceniya a maganarsa da zancensa ba wanda yake kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zancensa da maganarsa kamar Nana Fatima. Haka Nana Aisha, Allah ta ga mata yadda ta ce, tace babu wanda yake Nana Aisha kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar maganarsa. Wa kanat idza dakhalat alaihi, Nana Fatima ta kasance idan ta shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qama ilaiha, annabi yana tashi ya je taro ta, farahaba biha, sai lale maraba da ita, wa qabbalaha, sannan sai ya sumbanci kumatinta, wa ajlasaha, sai ya zaunar da ita fi majlisihi, a wajen zamansa. Wa kana idza dakhala alaiha, haka annabi sallallahu ya kasance shi ma in ya shiga wajenta, ya je gidanta, qamat ilaihi, sai ta taso ta taro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhat bi yadihi, sai ta kama hannunsa, farahabat bihi, sai ta lale maraba da shi, wa qabbalatu, ta sumbance shi, wa ajlasatu fi majlisiha, sai ta zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen zamanta. Wa dakhalat alaihi, sai Nana Fatima ta shigo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi maradihi alladhi tufiya, a rashin lafiyar da ya rasu a cikin ta. Farahaba biha, annabi sai lale maraba da ita, wa qabbalaha, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbance ta. Mahalli shahid shine dai manzon Allah sallallahu ya kasance yana sumbantar kumatin Isa na Fatima, Allah kara mata yadda, haka ita ma ta kasance tana yi. Wanda wannan ya halatta mutum ya sumbanci me kumatuna Isa, ita ma ya halatta ta sumbanci kumatuna na mahaifinta. Babi na gaba ne yake cewa babun taqbilul yadi. حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن يزيد بن أبي زياد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن ابن عمر قال كنا في غزوة فهاس الناس حيصة، قلنا كيف نلقى النبي صلى الله عليه وسلم وقد فرغنا؟
فنزلت إلا متحرفا لقتال، فقلنا لا نقدم المدينة فلا يرانا أحد، فقلنا لو قدمنا، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم من صلاة الفجر، قلنا نحن الفرارون، قال أنتم العكارون، فقبلنا يده، قال أنا فئتكم، أنا فئتكم. Wannan hadisi al-Imam Bukhari ya kashi a wannan babi na babu taqbilul yadi, babun da zai magana akan hukuncin sumbantan hannu, a kama hannun mutum a sumbanta, shin ya halatta ko bai halatta ba. Shine i wannan babun ya karbo wannan hadisi ta kan Musa ibn Isma'il, wanda mun sha magana a kansa, shi kuma daga Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri, wanda mun sha magana a kansa, shi kuma daga Yazid ibn Abi Ziyad Abu Abdullah, wanda Bukhari ya fitar masa ta'alikan, haka da Muslim ya fitar da hadisin sa, haka na ashabu sunan su ma sun fitar da hadisin sa, wanda ya rasu shekara ta 137 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman ibn Abi Layla. Abdurrahman ibn Abi Layla ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ana ce da shi Abdurrahman ibn Yasar ko Abdurrahman ibn Bilal ko Abdurrahman ibn Dawud ibn Bilal, wanda malamai sun yi saɓani akan sunan mahaifinsa. Abdurrahman an fi saninsa da Abdurrahman ibn Abi Layla, amma shi Abu Layla wasu malamai suka ce sunansa Yasar, wasu malamai suka ce sunansa Bilal, suka ce sunansa Dawud, wanda yana ɗaya daga cikin manyan tabi'ai. An haife shi a shawara bai wuce kwana 6 ba a cikin khalifanci na Sayyidina Umar bin Khattab. Bai wuce kwana 6 ba da khalifancin Sayyidina Umar bin Khattab aka haifi shi Abdurrahman ibn Abi Layla, wanda kuma ya haɗu da sahabbai da dama, har da kansa yake faɗar cewa ya riski a sahabi 120 cikin mutanen Madina. Sahabi 120 ya riska cikin mutanen Madina, wanda kowanne a cikinsu idan an yi masa tambaya yana fatan da ma a ce abokinsa ne ba da amsa wannan tambaya ɗin. Wato ba sa rigegeniya wajen amsa tambayoyi ko zantar da hadisi, ya ce sukan miƙa wannan zuwa ga ɗan uwansa. In an zo majalisin wannan sahabi aka tambaye shi sai ya ce ku je wajen wani, shi ma in an je sai ya ce ku je wajen wani, in an je shi ma sai ya ce a je wajen wani. Yace to na gaske sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna haka. Amma Abdul Malik ibn Umayr rahimahullahu ta'ala yake cewa ya ga Abdurrahman ibn Abi Layla a halka ta ilimi, ya ce mutane sun kewaye shi, ya ce daga cikin wanda suka kewaye shi suna sauraron magana su haddasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Al-Bara ibn Azib sukan zauna a majalisi na Abdurrahman ibn Abi Layla domin su ji daga bakinsa. Wannan yake gwada me cewa mutum ne wanda yake mai ilimi, wanda hatta kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kan halarci majalisinsa. Shi Abdurrahman ibn Abi Layla ya rasu shekara ko dai shekara ta 83 ko 82 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karɓo wannan magana daga Ibn Umar. Qala Abdullahi dan Umar yake cewa kunna fi gazwatin, mun kasance a cikin wani yaki, fa hasan nasu haisatan, sai mutane suka kai suka komo. Shine ma'anar mai hasa, ai sun kai sun dawo, ai jalu jaulatan, sun kai sun komo. Wannan kaiwa da komowar ba kai tsaye sun arce ba ne ba, ba arcewa ba ne ba, a'a kamar wata hanya suke nema ya za a yi koda dai za su ma gudu din, amma ya zamanto ba gudu ne na arcewa gaba ɗaya ba, ya zamanto akwai wata hikima ta salon yaƙi, irin abin da ya faru a yaƙin Mu'ta lokacin da aka kashe manyan kwamandojin wannan yaƙi, irin su Zaid ibn Haritha, irin su Abdullahi ibn Rawaha, ko irin su Ja'far ibn Abi Talib. A lokacin da aka kakkashe waɗannan kwamandodi, a lokacin da Khalid ibn Walid ya zamanto shine babban kwamanda, ai ba kai tsaye cewa a gudu ba, a'a dabara ya zo da ita da wani salo na yaƙi, cewa mu yi ƙoƙari mu kora su, in mun kora su ku kuma wasu mutane ku koma baya, in kuka koma baya in za ku to ku to da gudu.
Ku tashi kura. In kuka tashi kura za su yi tsammanin cewa madad ne aka kama, ɗauki da aka kama, wata bataliyar ce ta to, sai wannan ya sa firgici da razani a zukatansu. Yace to idan muka yi haka daga baya sai mu ta insihab, sai mu ta me komawa baya a hankali, mu kada su muna komawa baya a haka dai ne har ya janye sahabbai suka fita daga yaƙin ba tare da an hallaka su ga baki ɗaya ba. To shi ma a nan shi yasa aka ce me hasu haisatan, ma'ana sun je sun dawo. Zuwan da suka yi su dawo duka tunanin ya za a yi su samu hanyar da za su silale ne su bar filin daga saboda kada a hallaka su gaba ɗaya. Domin shi manufa na musulunci ba ka je yaƙi kawai a kashe mutum ba ne. A tabbas musulmi idan ya fita yaƙi imman nasru wa imman shahada. To amma yayin da ya zamanto yaƙi ne wanda an gama lissafawa cewa ba zai yi nasarar ba, to ba za a yi mai wala tulqu bi aydikum ila taluka, shikenan mu tsaya gaba ɗaya a kashe mu ba. A'a, mai insihabi, mu fita daga wannan yaƙin, mu kauce, mu je mu sake yau shiri domin mu dawo. To shi da su ma waɗannan sahabbai suka yi. To da suka yi haka, kulna sai suka ce, kulna sai muka ce, kaifa lalqan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Bacin sun fita daga yaki, suka ce ta ya za mu je mu haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa qad faragna, alhali mun gudu mun bar filin yaki. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka, illa mutahaffifan likitali. Shine ma'anin ne hasu haisatan, sai wanda ya ja da baya, domin abin da ake cewa ja da baya ga rago me ba tsaro ba ne ba, ko wanda ya ja da baya a strategy na yaki. Fa qulna, sai muka ce to la naqdumul madinata, ba za mu zo Madina ba, tunda sun gudo daga wajen yaki. Suka ce to kan mu je Madina. Me yasa? Fala yarana ahadun, ta yadda ba wanda zai gamu, sai mun zo Madina za a gamu a ce ga waɗanda suka gudo daga wajen yaki. Daga to mu koma wani garin cikin garuruwan musulmai mai zaman mu, amma kan mu zo Madina. Fa qulna, sai muka ce law qadimna, kai ai kawai da ma mun zo, mu zo Madina. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallama ya fito min salatul fajr, daga sallar asuba. Kulna, sai muka ce da shi nahnu al-farrabuna, suka ce ya manzon Allah, mu ne wanda muka gudo daga filin yaki. Tun kafin ma annabi ya magana, suka ce ya manzon Allah, mu ne waɗanda muka gudo. Qala, sai annabi ya ce antumul akkaruna, ai lalle ku ne masu kutsawa cikin yaki. Me al-akkarun? Ana nufin me karraruna kenan, shine ma'anar me al-akkaruna. An san al-akkarun shine me al-karraruna. Me al-karrarun? Na'am, masu kaiwa da komowa. Shine ba wannan mawaƙin ya ce mikaqun mifaqun muqbilun mudbirun ma'an kajalmud sakhrin hatta Husayn min Ali. Lokacin da wani mawaƙi yake bayani akan salo na yaki, ya ce mikaqun mifaqun, bi ma'ana al-karrar shine wanda zai kutsa a yaki, mifaqun shine wanda idan ya ga abu ya cakuɗe sai kuma ya dada baya, sai ya sake me, ya sake shiri. Inda ya kamar rago ne, in rago ya ji aka yi tunkuyi ɗaya zai yi me, zai dawo baya ne ko ya sake girgije jikinsa, sannan sai ya sake zuwa ai karo. To shine ma'anar mikaru. Sun ce mun gudo, manzo Allah ya ce a'a ba guduwa kuka yi ba, a'a ja da baya kuka yi domin ku sake shiri. Manzo Allah sai ya gaya musu haka. Shine ma'anar me, shine al'akabun din, cewa a'a kun dai ja da baya ne domin ku sake shiri. Allah ya sa mun fahimci wannan. Faqabbalna yadahu, ya ce sai muka sumbanci hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me, ana fi'atukum, ni ne fi'akku, ai ni ina me tare da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya musu haka. Wannan hadisi ta fuskar isnadi yana da rauni, saboda shi Ziyad ibn Abi Ziyad al-Hashimi wanda yake da'ifi ne, yana cikin waɗanda suka samu rikicewa, yana cikin waɗanda suka samu ikhtilafi a ƙarshen rayuwarsu. Bayan ya girma ya samu ikhtilafi. Mun yi magana me ake nufi da ikhtilafi a darasin baya. Wannan hadisi yana a gwada mana salo na yadda ya kamata a ce shugaba ya kasance, cewa kada mutum dan yana shugabanci zaman to bai kushewa gaba ɗaya, mai rashin ba da uzuri. In an kalli yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare su, suna ta ya manzo Allah, mu ne wanda muka gudu.
Manzo Allah ya ce a ba gudu kuka yi ba, kun ja da baya ne domin ku sake shiri. Yace a ai ni ma ina tare da ku. Kaga wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ita ce kalmar da ta karfafe su har ma suka sumbanci hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa manzon Allah ya karfafe su ne, ya karfafe su, bai kushe musu ba. Amma da a ce suna zuwa manzon Allah yana ganin su ya ce ku kaza kaza, mutanen da suka gudu matsorata, mata ma sun fi ku ƙoƙari, yana ga musu ka kowa mai jikinsu zai yi sanyi. Da manzon Allah sai ya karfafe su cewa wannan ba gudu ba ne ba, ja da baya ne domin a sake shiri. Da haka haka ya kamata shugaba mai ya kasance. Daga cikin fa'ida na a wannan hadisi yana gwada mana jarumtan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar da Annabi ya ce mai ana fi atukum, ni ne jama'a ku, ko ni ne wanda kuka to gare shi. Ai to wanda kuka yi kun zo ne izuwa gare ni. Kamar yadda wasu daga cikin sahabbai da dama suke faɗa cewa idan yaƙi ya hautsi ne, yaƙi ya rincaɓe, to suna dawowa ne su fake a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda aka ce ga wani bala'i ya kai bala'i, to wanda sahabbai suke fakewa a bayansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su kansu sun san babu jarimi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Anas dan Malik Allah kaka masa yadda ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ji wani tsawa a garin Madina, kowa ya firgita, kowa ya firgita. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ashe shi tuntuni ya riga da ya isa wannan waje, ya je wannan waje tuntuni. Da aka sahabbai lokacin da suke zuwa su tari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su tinkari inda wannan karar take, sai suka ga manzo Allah ya to daga wannan waje, yana cewa ku kowa, ku kowa, babu wani abu, babu wani abu. Manzo Allah ya ɗauko doki na Abu Talha ya hau, babu siddi, daga shi sai takobinsa, itin kare inda wannan karar take. So wanda yake gwada jarumta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan na ɗaya daga cikin fa'ida na wannan hadisi, matsalar da malam ya kawo shine matsala na sumbantar hannu, wanda wannan tana ɗaya daga cikin almasail da malamai suka sami saɓani a kanta. Amma ta kai ga wasu daga cikin malamai sun yi rubutu, kamar da Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ambata, yake cewa Al-Hafiz Abubakar Ibn Muqri ya rubuta littafi sukutum akan wannan mas'ala. Abubakar Ibn al-Muqri ya rubuta littafi akan abin da ya danganci a hukuncin sumbantar hannun mutum. Hukuncin sumbantar hannun mutum, ya tattaro hadisan da suka zo wajen bayanin shin ya halatta a sumbanci hannun mutum ko bai halatta a sumbanci hannunsa ba. To shi Abubakar ibn al-Muqri ya yi rubutu akan ita wannan mas'ala. Haka nan Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya yi magana akai a cikin risala, yake cewa kariha malikun taqbil al-yadi wa kariha malikun taqbil al-yadi. Imam Malik ya karhanta sumbantan hannu. Maliku ya karhanta a sumbanci hannu. Malaman da suka yi shaki wasu daga ciki sun yi magana akan me yasa Maliku yake ganin cewa makruhi ne a sumbanci hannu, ya ce saboda hakan yana bayuwa zuwa ga girman kai da kuma dagawa. Wadhalika lima yad'u ilayhi min at-ta'azum wal kibr, saboda hakan yana kaiwa zuwa ga at-ta'azum, mutum ya dinga jin wani girma, wal kibr da kuma girman kai. In mutum aka saba ko da yaushe ana ganin sa za a kama hannunsa a sumbanta, to shikenan wannan zai iya janyo mai girman kai, zai iya janyo dagawa. Suka ce to wannan dalilin yasa Imam Maliku rahimahullahu ta'ala ita fa akan cewa makruhi ne sumbanta, duk da cewa akwai hadisai da suka zo da dama wanda suke gwada halaccin sumbantan hannu. Mafi alkhairin a mafi dacewar magana da za a iya yi a nan shine babu laifi a sumbanci hannu, kamar da Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ambata, ya ce amma kuma sumbantar ya zamanto an sumbanci hannu ne saboda abin da yake na Allah, ba abin da yake na duniya. Bi ma'ana kada ya zamanto wani dan kuɗin sa a dinga me Sumbantar hannunsa. Kada wani dan mulkinsa a dinga sumbantar hannunsa. A'a, in wani ne dan tsoron Allah sa, mutum ne wanda aka san shi da tsoron Allah, mutum ne wanda aka san shi da ilimi, to babu laifi a sumbanci me? A sumbanci hannunsa. Shi yasa ma al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala shi ma da ya zo kan wannan mas'ala yayi magana akai, ya ce babu laifi a sumbanci hannu, amma bisa wasu sharaɗai da wajibi ne ya zamanto an kiyaye su. Daga cikin sharaɗan da ya kawo shine kada a riki wannan sumbantar a matsayin al'ada. Ya zamanto kullun kawai shi mutum in dai an haɗu da shi sai dai me? Ya miƙa hannunsa. Ya kula ganin ƙasashen da suke yi ko? Ana zuwa kawai sai dai mutum me? Ya miƙo hannunsa ya ce a sumbanta. To Al-Imam Al-Albani ya ce to kada ya zamanto wannan me an ya zamanto ta al'ada ce wacce ko da yaushe sai dai mutum ya miƙo hannunsa mutane su dinga sumbanta, sawa'un wanda suke idan malami ne ya miƙo, in shugaba ne ya miƙo, ana neman tabarruki da waye da shoransu. Yace to kada ya zamanto mai an ɗauke shi a matsayin haka. Abu na biyu, kada ya zamanto hakan ya janyo abin da yake da girman kai. Ya zamanto akwai girman kai, to shi ma wannan sai ya shiga babi wanda yake da na haramun ne. Abu na uku shine kada hakan ya zamanto ya rushe sunna mai ƙarfi, sunnatul musafaha. Sunnatul musafaha mun karanta hadisan a baya ko, shine batu na mai na a gaisa. Da haka idan har ya zamanto kawai shi sai dai ya haka da hannunsa a sumbanta, kaga an rusa wancan mai sunna ta hada hannu a shakin din hannu a gaisa. So idan har zai bayi zuwa ga wannan, shi ma sai ya zamanto ba abu ne wanda yake mai kyau ba. Amma mutum ya saba, malami ne ko wani wanda ake ganin zahirinsa akwai salaha da shauransu, yana miƙo mai hannu a gaisa, wani zubin mutum dan me ya ce bari ya sumbanci hannunsa, babu laifi. Amma shi a karan kansa ya zama to kawai sai dai idan ka zo ya maka haka, to wannan zai zama ba abu ne wanda yake ba mai kyau ba, saboda ya riga da ya rusa wata sunna wacce take mai ƙarfi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Shi yasa akwai magana ta zo kamar yadda Al-Imam Tabarani ya kata, magana ta Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Wata rana wasu daga cikin ɗalibai suka so su sumbanci hannun al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, sai ya ki mika hannun nasa. Suka dage su sumbanta, sai ya mika hannu. Sai ɗalibin yake ta da shi, ya Sheikh, alaysa yajuzu taqbila yad al-alim? Ba ya halatta a sumbanci hannun malami ba? Ya ga al-Imam Al-Hasan Al-Basri, shi na Hasan Al-Basri yake cewa hal ra'aita aliman? To shin kaga malamin ne? Muna fahimta. Ma'ana a nan kaga Hasan Al-Basri yana ganin to shi ai to ma to akai a sumbanci hannun me? Hannun malami. Ce to ina malamin yake? Ita a nan babu malami, balle haka ce ni ba na ɗaukar kaina a matsayin malami, balle haka ce to bari ka sumbanci me? Ka sumbanci hannu. Kaga wannan ababi ne me na tawalu'u ne na sha al-Imam Al-Hasan Al-Basri, wanda ya rasu shekara ta 110 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga Abu Malik, hadathana Ibn Abi Maryam qala hadathana Attaf ibn Khalid qala hadathana Abdurrahman ibn Razin qala mararna bi Rabdati فقيل لنا ها هنا سلمة بن الأكوع فأتيناه وسلمنا عليه فأخرج يديه فقال بايعت بهاتين نبي الله صلى الله عليه وسلم فأخرج كفا له ضخمة كأنها كف بعير فقمنا إليها فقبلناها. الإمام البخاري wannan hadisi ko wannan asari ta kan Ibn Abi Maryam. Ibn Abi Maryam shine Sa'id ibn al-Hakam ibn Muhammad ibn Abi Maryam. Sa'id ibn al-Hakam ibn Muhammad ibn Abi Maryam yana cikin rijal sitta, ya rasu 224 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo daga Attaf ibn Khalid, shine Attaf ibn Khalid ibn Abdullah Abu Safwan al-Madani, wanda ya Bukhari ya fita masa wannan littafin, haka ne Ibn Majah a cikin sunan, haka ne Al-Imam Tirmidhi shi ma a cikin sunan ɗinsa. Shi kuma daga Abdurrahman ibn Razin, wanda Abdurrahman ibn Razin wasu malamai suna cewa Abdurrahman ibn Yazid, ko da a ce Ibn Razin ko a ce da shi Abdurrahman ibn Yazid al-Ghafiqi maula Quraish, wanda Bukhari ya fitar masa a wannan littafi na Al-Adab al-Mufrad, Haka nan Abu Dawud, haka nan Ibn Majah sun fitar masa a cikin As-Sunan. Kana yake cewa maragna bir rabazati, mun wuce ta Ar-Rabaza. Ar-Rabaza sunan waje ne, an fahimta, shine wajen da Abu Dharr al-Ghifari ya rasu a wannan waje. An san kisa na Abu Dharr al-Ghifari. Lokacin da Abu Dharr al-Ghifari ya zamanto yana yin fatoyi wanda wasu daga cikin sahabbai suke ganin akwai nau'i na tsanantawa a ciki, tun yana ƙasar Sham, lokacin yana Sham tare da su Muawiya bin Abi Sufyan, yana ba da fatawa akan cewa duk abin da mutum ya bari ya kai gobe, to wannan yana cikin abin da Allah zai masa azaba. Da Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda suke taskance zinare da azurfa ba sa fitowa saboda Allah ya musu bishara da azaba mai radadi ranar alkiyama, Allah zai narka ta wannan dukiya yi musu azaba. Da haka yana da wannan ra'ayi da wannan fatawa na cewa duk abin da ya kai gobe to kanzin ne, kuma Allah zai azaba a kansa. Da haka wasu daga cikin sahabbai su Abdullahi bin Umar da makamantansu suna ganin ba haka ba ne ba, suna ganin ma uddiya zakatuhu falaysa bikanzi, da abin da mutum ya ba da zakatu ba taskance dukiya ba ne ba. So na fatoyin yasa ba ya kawo karasa wajen sai na Usman bin Affan akan ga abin da yake kullun ya tashi ga abin da yake cewa. Da haka sai na Usman yana halifa ya ce to a gaya masa ya zo Madina, ina son ganin sa. Ya zo Madina idan ba shi waje, can ma iga abubuwan yana ta tayi, sai ya ce to kaga irin wannan salon rayuwar taka da ka ɗauka, in kaga zaka canza to shikenan, in kuma kana ganin ka koma gefe ka ci gaba da zamanka, kai rayuwarka ba takura, shikenan. Amma duk abin da yake haƙƙinka ne za mu dinga aiko maka shi. Zaka sai tafi ina, sai tafi Rabaza. A Rabaza kuma ya je ya rasu, amma wasu sahabbai bacin ya rasu suka zo suka wuce, suka yi masa wanka, suka binne shi tare da iyalinsa. So wannan waje shine inda Abu Dharr al-Ghifari ya rasu. To shine shi Abdurrahman ibn Razin yake cewa maragna bi Rabazati, mun wuce ta Rabaza, faqila lana, sai aka ce da mu ha huna Salamatu ibn al-Akwa, aka ce ga fa Salamatu dan Akwa a can, ga Salamatu dan Akwa a wannan waje na Rabaza, shi ma yaya da zango a wannan waje. Fa atainahu, sai muka je masa, fa sallamna alaihi, sai muka yi sallama gare shi, muka je muka yi masa sallama. Fa akhraja yadayhi, sai ya fito mana da hannayensa. Fa qala, sai ya ce, Sai ya ce, fa qala, sai ya ce, afwan, fa qala, sai ya ce, bay'atu bihataini nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Yace da wannan hannayen guda biyu da kuke gani, da su ne na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a. Fa akhraja kaffan lahu, sai ya fito mana da wani tafinsa, shine kaffan tafinsa, dakhmatan, wacce take katotuwa, ka annaha kaffu ba'irin, kai ka ce me, ka ce kofato ne na raƙumi, ka ce kofata raƙumi ne. Wa kumna ilaiha, sai muka tashi zuwa ga wannan hannun nasa, faqabbalnaha, sai muka sumbance ta. Mun fahimci hadisi. Mahallin shahid cewa shi Abdurrahman ibn Razin ya ba da labari cewa sun wuce ta Rabza, kuma aka ba su labari cewa Salama dan Akwa sahabi ne na manzo Allah yana wannan waje. Da aka suka kai masa ziyara, suka je suka gaishe shi, sai yake gaya musu irin yaumiyat nasa, irin ranakun da ba zai manta da su ba na rayuwa, shi ne ake cewa yaumiyat. Sai yake gaya musu cewa daga cikin abubuwan da suka yi, sun yi manzala mubaya'a da wannan hannun da ya fito da hannunsa, suka siffanta hannun da girmanta, ya ce da ita muka yi manzala su sallama mubaya'a. Sai suka je suka sumbanci wannan hannu na Salama ibn al-Akwa radiyallahu ta'ala anhu. Wannan hadisi yana gwada mana yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai suke muhimmanta ziyartar junansu, ba tare da wani abu wanda yake na fa'ida na duniya ba, ba tare da dan za su samu wani abu ba, ba tare da dan za a yi musu wata kyauta ba, a kawai su tashi su zarci juna saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Haka hadisin yana gwada mana halaccin sumbantan hannu, kamar yadda shi Salama ibn Akwa, waɗannan sahabbai, wannan tabi'ai, Abdurrahman ibn Razin ya zamanta sun sumbanci hannunsa kuma ba tare da ya hana ba.
Hadisi na gaba a babu ma la hadathana Abdullah ibn Muhammad qala hadathana Ibn Uyayna an Ibn Jud'an qala Thabit li Anas amasasta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi yadik? Qala na'am, faqabbalaha. Imam al-Bukhari ya karɓo wannan ruwaya daga Abdullah ibn Muhammad, shine Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Ja'far ibn al-Yaman. Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Ja'far ibn al-Yaman, ane masa alkunya da Abu Ja'far al-Bukhari, wanda aka fi sani da al-Musnidi. Al-Musnidi ana cewa da shi al-Musnidi ne saboda shi da hadisan da zai karɓa sai yana son al-ahadith al-musnada. Al-ahadith al-musnada wato duk sanda zaka ga masa hadisi, in ya ga hadisin mursali ne, ko ya ga hadisin munqati ne, ko ya ga hadisi Ibn Amir qala, ya ce shi wannan Alwazi ibn Amir, kuma ana ce da shi Alwazi ibn Amru al-Abdi, yana ɗaya daga cikin mutanen Basra, yana cikin A'rabul Basra, Larabawan ƙauye na garin Basra wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine kakan ita wannan mata Ummu Aban. Qala, ya ce qadimna, mun zo, fakila, sai aka ce zaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka ce wancan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi musu nuni iza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadna bi yadayhi, sai muka kama hannayensa, wa rijlaihi, da kafafunsa, nuqabbiluha, muna sumbantarta. Sai muka kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan muka kama kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nuqabbiluha, muna sumbantarta. Wannan hadisi ta fuskar isnadi bai inganta ba, saboda ita wannan mata Ummu Aban ibnatul Wazi'i majhula ce a wajen malaman hadisi, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya faɗa a cikin Lisanul Mizan nasa, haka da Al-Imam Al-Zahabi shi ma ya ambata a cikin Mizan al-I'tidal nasa. To da haka dai wannan ta fuskar isnadi sai mu ce isnadi ne wanda yake bai tabbata ba, duk da Abu Dawud ya fitar da hadisin a cikin Sunan, haka Imam Tabarani a cikin littafinsa Al-Kabir, Al-Mu'jam Al-Kabir, shi ma ya fitar da wannan hadisi, amma dai hadisi ne wanda yake isnadin sa ba mai kyau ba ne. Hadisi daga ba babu mala ya ce haddathana Abdurrahman ibn Mubarak qala haddathana Sufyan ibn Habib qala haddathana Shu'ba qala haddathana Amr an Zakwan an Suhaib qala ra'aytu Aliyan yuqabbil yad al-Abbas wa rijlaihi. Al-Imam al-Bukhari ya karɓo wannan hadisi daga Abdurrahman ibn al-Mubarak, shine Abdurrahman ibn al-Mubarak ibn Abdullah al-Aishi, wanda ake masa alkunya da Abubakar, wasu kuma malamai suka ce Abu Muhammad. Yana cikin da Al-Bukhari da Abu Dawud, wanda ya rasu shekara ta 228 ko 229 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo wannan hadisi daga Sufyan ibn Habib al-Basri, Abu Muhammad, wasu kuma suka ce Abu Muawiya, wasu kuma suka ce da shi Abu Habib. Ane masa alkunya ko dai Abu Muhammad ko Abu Muawiya ko kuma Abu Habib, wanda yana cikin rijal na Sunan al-Arba'a. Ya rasu shekara ta 160, afwan, 186, 186 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya karɓo wannan hadisi daga Shu'ba ibn al-Hajjaj, Amir al-Mu'minin fi al-hadith, wanda mun sha magana a kansa. Shi kuma daga Amru. Amru din shine Amru ibn Dinar, wanda ya rasu 124 ko 125 ko 126 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Zakwan, shine Abu Salih As-Samman, shi kuma daga Suhaib. Qala, Suhaib ya ce ra'aytu Aliyan, na ga Ali, yuqabbilu yad al-Abbas, yana sumbantan hannun al-Abbas, shine al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, wa rijlaihi, kuma na gan shi yana sumbantan kafafuwansa. Ra'aytu Aliyan, in ce na ga Sayyidina Ali, yuqabbilu yad al-Abbas, yana sumbantan hannun Abbas, wa rijlaihi, da kafafuwan Abbas. Wannan hadisi shi ma ta fuskar isnadi Hadisi ne wanda yake bai tabbata ba, ko asar ne wanda bai tabbata ba, saboda shi Suhaib shine Suhaib Maula al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, wanda shine illa na wannan isnadi, wanda yake majhuli ne a wajen malaman hadisi. Imam al-Bukhari ya masa tarjuma a cikin At-Tarikh al-Kabir, haka ne Ibn Abi Hatim a cikin Al-Jarh wa Ta'dil, haka nan al-Imam al-Mizzi a cikin Tahdhib al-Kamal nasa. Duk waɗannan malamai sun yi tarjumar sa, amma kuma majhuli ne a wajen su. Da haka sai ya zamanto a babi na fuskar sumbantar kafa, a cikin hadisan da al-Imam al-Bukhari ya ka a cikin wannan babuka, babu hadisi guda ɗaya da ya tabbata, babu asari guda ɗaya da yake ingantacce. Amma dai a babi na sumbantar hannu akwai asar wanda suke tabbatattu, haka nan akwai hadisai su ma waɗanda suka tabbata. Haka amma ta fuskar sumbantar kafa babu wani asari wanda yake ya tabbata cikin asar ɗin da Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kasu a cikin wannan babi. Allah ya sa mun fahimta. Babi na gaba ya ce babun qiyamur rajuli li rajuli ta'ziman. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة وحدثنا حجاج قال حدثنا حماد قال حدثنا حبيب بن الشهيد قال سمعت أبا مجلز يقول إن معاوية خرج وعبد الله بن عامر وعبد الله بن الزبير قعود، فقام ابن عامر وقعد ابن الزبير وكان أرزنهما. وقال معاوية قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن يمثل له عباد الله قياما فليتبوأ بيتا من النار. الإمام البخاري رحمه الله تعالى yake cewa babun qiyamur rajuli li rajuli ta'ziman, babu ne magana akan hukuncin mutum ya tashi ga dan uwansa, ya miƙewa dan uwansa ta'ziman saboda girmamawa. Mutum ya miƙewa dan uwansa saboda girmamawa, shin ya halatta ai haka ko bai halatta ayi me ai haka ba? Ita wannan hadisi daga Adam bin Abi Iyas, daga Shu'ba, daga Shu'ba bin al-Hajjaj, sannan ya karbo wani isnadin daga Hajjaj, daga kome Hammad, yake ce Habib ibn Shahid ya zantar da su, yake ta samitu Aba Mijlaz, na ji Abu Mijlaz da kuma yana cewa inna Muawiya ta kharaja, lalle Muawiya ya fita, mana ya fito, wa Abdullahi ibn Amir, Abdullahi dan Amir, wa Abdullahi ibn Zubair, da Abdullahi dan Zubair qu'udun, suna zaune. Ba dan Abi Sufyan ya fito ita da Abdullahi ibn dan Amir da Abdullahi ibn Zubair suna zaune. Fa qama ibn Amir, sai Abdullahi ibn Amir sai ya miƙe masa, sai ya tashi tsaye saboda fitowar wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Wa qa'ada ibn Zubair, shi kuma ibn Zubair sai ya zaman sa bai miƙe ba. Wa kana aghzanahuma, sai zamanto shine mafi nutsuwar su. Agazana da aka ce agazana to shine nutsuwa, mana ya zamanto shine mafi nutsuwa a tsakanin su su biyu. Qala Muawiyatu, Muawiya dan Abi Sufyan da ya ga haka an miƙe masa sai yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sagahu, wanda ya zamanto yana farin ciki ko wanda ya faranta masa, an yamthula lahu ibadullahi qiyaman, mutane suna ganin sa su dinga miƙewa, in mutum yana farin ciki da haka, falyatabawwa baitan minan nari, ke tanadi gida a cikin wuta. Falyatabawwa baitan minan nari, ya tanadi gida a cikin wuta. Duk wanda yake so mutane suna ganin sa su dinga miƙewa, yana kwaɗayin hakan, yana son hakan, ta ya tanadi gida mai a cikin wutar jahannama. Wani hadisi makamantansa sun gabata a baya, mun karanta su, wanda hadisin yana nuna hani akan miƙewa yayin da wani ya shigo waje, cewa baya halatta a miƙe, musamman ma idan ya zamanto shi mutum yana ƙauna hakan ko mutum yana son hakan, to babu baya cikin tsari na musulunci ya zamanto me an miƙe masa. Shi saba manzala a hadisan da muka karanta a baya, wasu hadisan manzala yake cewa wannan aikin mutanen Farisa ne, wannan ba aiki ne na abun koyi ba, aiki ne wanda kafirai suke yi ga manya-manyan su. Ko a wasu hadisan manzala ce hada fi'l ajib, wannan aikin da ba Laraba ba ne ba, aikin da waɗanda ba Laraba ba ne ba.
Da haka wannan hadisi yana gwada mana cewa ba daɗi ko babu kyau mutum ya zamanto kai tsaye yana shigowa waje mutane su miƙe. An fahimta, musamman ma idan mutum yana kwaɗayi na a dinga masa haka. In mutum ya zamanto ba shi yake so ba, ba laifi ya hana mutane kan cewa su daina haka. Amma idan ba shi ne ya umarce su ba kuma so yake a yi masa ba, so nan shi Allah babu abin da zai masa. An fahimta, babu abin da Allah zai masa, domin an cewa wanda yake so man sakahu an yamthila lahu ibadullahi qiyaman, wanda yana farin cikin mutane su dinga miƙe masa. An fahimta, kenan wanda dama shi ya karanta ya koya ya hana ai, amma wasu lalle me sai sun yi. To kaga idan sun yi wannan laifi shine zai fada a kansu. Wallahu subhanahu wataala a'lam. Za mu takaita a nan. Ina ba da haƙuri, sati nan da sati 2 ba za mu yi karatu ba, sai dai sati 3 mai zuwa insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu sati 3 masu zuwa, ban juma'a mai zuwa da juma'a ta sama duka ba zai zamanto za mu yi karatu ba insha Allah ta'ala. Sai Allah ya kai mu nan da sati 3 za mu dawo insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.